Bismillahirrahmanirrahim. Darajar ƙwarya, babi na 9. Dadi ya keɓe kafin ya fara sauraron malam. Yana sanar masa da wasu abubuwan tare da tunasar da shi addu'a. A tsakanin haɗin da aka yi musu da maganar sanya rana, ko wata guda ba a cika ba. Ko da aka kai kuɗin aure ne aka sanya rana sati 2 masu zuwa. Tabbas Asma ta samu kyakkyawar shaida, musamman ta ɓangaren 'yan anguwarsu. Sannan hankali suka daɗa shakuwa da juna. Duk da dama bai yi gardama akan haɗin da aka yi musu ba. Sati ɗaya da ya wuce aka kai musu kayan sa lalle da akwatuna guda 8. Satin biki na zuwa aka sha biki cikin so da ƙauna. Duk da ba wani wasanni aka yi ba. An yi biki da sati 2 Allah ya yi wa malam babbar rasuwa. Sosai mutane suka shiga alhinin rashinsa, yayin da mutanen da ya cuta suke jin daɗin mutuwarsa. Watan Asma 3 da aure ta samu cikin Aira. Ba ƙaramin laulayi ya sanya ta ba. Ko da yaushe suna hanyar zuwa asibiti, sannan ana yawan yi mata ƙarin ruwa. Kasancewar amai da ya sa ta gaba. Ta sha gata da tarairaya ta fannin momi da daɗi lokacin da cikinta ya kai wata 9. Ta tattara kayanta ta koma gidansu sakamakon fargabar haihuwa da take yi. Abin ya ba momi da babanta dariya. Da aka tambaye ta da sanin daɗi ta da gida sai ta ce, eh a kira shi a sake tambayarsa. Ko da aka kira shin ya nuna musu da ya amince, amma fa ko da yaushe yana hanyar zuwa unguwarsu. Har Allah ya kawo haihuwa lokacin da cikin ya cika wata 9 da kwana 12, da naƙudar ta kama ta hospital ta nufa. Daga nan cikin hukuncin Ubangiji su momi sai kukan jariri suka ji. Abin daɗi abin farin ciki ta haifo yarinyar ta mace, wacce ranar suna ta ci sunan Aira. A nan gidansu aka yi hidimar suna. Dadi ya yi rawar gani shi da dangin Hajiya da ragowar 'yan uwa da fannin mahaifinsa. Kullum sai ya zo ya ga bebi, har mahaifin Asma ya fara yi masa fada akan yana zuwa gurin aiki kuwa. Daga ranar ne ya rage zuwa sai sati-sati a haka har ta yi 40. Tun kafin ta kai kwana 40 momi ta dinga gyara ta, sannan ta yi mata guzurin wasu magunguna. Da ranar komawa ta yi aka mayar da ita. Lokacin Aira tana dariya ga ƙiwa, sannan sak kamar su ɗaya da Asma. Wani irin zumuɗi daɗi ya dinga yi na dawowarta. Sai da ya shirya wa walima daga restaurant ya yi musu take away na abinci, sannan ya siyo kaji. A cewarsa amarya ta dawo. A daren bai wani sarara mata ba, dan kamar jira yake su je gurin kwanciya. Ya matsar da Aira gefe ya rungumo ta ina sakar mata wasu zafafan kisses. Ya jima yana romance ɗinta kai ka ce ne first night ɗinsu. Dan ba ƙaramin muhimmanci dare da shiri ya yi wa daren yau ba. Dama ta san za a rina, wai an ci zanin mahaukaciya. A hankali ya kai bakin sa kan nufinta, ta yi saurin riƙewa cikin shagwaba take ce masa, akwai ruwa a ciki. Sai da ya tsuke kafin ya lumshe ido yana cewa, gaskiya baby na tana shan daɗi. Ganin abin yayi yawa ya sa ta wani gantsare wanda dole ya bari ya kai hannu ƙasanta. A hankali ta kamo bebinsa tana wasa da shi, wanda ya fara fita hayyacinsa. Sai wani irin numfarfashi yake saukewa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta rikitar da shi da salanta har wani zullo yake yi. Daga nan suka faɗa duniyar love. Na fito na ba su guri. Shekarar Aira 3 a duniya Asma ta fara laulayin ciki, wanda shi ma ya so ya yi shige da na Aira. Ƙawanci tashi cikinta yana daɗa girma, har Allah ya kawo ta watan haihuwa ta haifi Farha. Bayan Farha ta yi wayo bata kuma samun ciki ba, ko da ɓari kuwa. Hakan sun yi wa Allah godiya, sannan suka ci gaba da ya ba wa yaran su tarbiyya. Kasancewa Farha mai saurin girma har ta kusa kamo Aira a school. Har ta kusa kamo Aira a school kuwa ce musu ake yi twins. Tafe yake a mota yana driving hankalinsa kwance, duk da a ƙasan zuciyarsa lissafi yake ya cika masa brain. Wata budurwa ya hango daga nesa kafin ya ƙaraso kusa da ita. Sai wani rage gudun tafiya yake yana tafiya slowly har ya iso inda take tsaye. Fakin yayi kafin ya ce, Hajiya ina zuwa? Akalla za ta yi shekaru 22 years, tana sanye da doguwar riga atamfa wacce ta kama ta sosai, sai siririn mayafi wanda ta yane kanta da shi. Tana daga tsaye ta wani rage murya ta ce, can ƙasa. Can ƙasa zani babu nisa. Akwai wacce nake jira, ka bar shi kawai. Dadi ya mutu akan ta saboda shi kam ta yi matuƙar burge shi. Dole ya matsa mata ta shiga. Ba wani tafiya mai nisa yi da ita ba ta ce sun iso. Bayan ta buɗe murfin motar ya buƙaci lambar wayarta. San ba ta yi masa musu ba ta bashi kana ta yi masa godiya. Ya wuce yana tafiya a hankali yana kallon ta miro ɗin wajen motar. Tun daga ranar kullum sai sun yi waya da ita. Sai da suka daɗe take gaya masa sunanta Hadiyya. Tun bai fara bayyana wa Asma wasu halaye ba, yanzu kam ya fara rashin dawowa da wuri. Sai ko da wani lokaci wayarsa tana vibration. Safiyar Lahadi dama ya ware ranar ɗan hutu sai da ta bari su Aira sun je Islamiyya. Lokacin suna da shekaru 10 years ta kuma Farha tana da shekaru 7 years.
Cikin sigar fahimta ta same shi a falonsa. Ta ce, "Daddyn Farha, ina son mu yi wata magana." Sosai ta tattaro nutsuwarsa ya bata kafin ya ce, "Ina jinki, maman twins." Kasancewar haka yake kiranta. Sai da ta jinkinta magana ta kafin ta ce, "Akwai wasu abubuwa wanda na lura da su. Jikina yana bani kamar aure kake son ƙarawa." Ta ƙara shi magana ta sigar tambaya. Kansa a sunkuye ya ce, "Maganar gaskiya ina so zan ƙara aure. Sai dai ban san ina zaki ɗauki abin ba. Zai yi miki daɗi ko akasin haka." Duk da kishi ya kasance halak ne. Murmushi ta yi, tabbas ta ji ciwo, amma farin cikin ta ne ta ga mijinta a cikin farin ciki. Sai ta ce, "Haka ne, amma ai ba haka ya kamata ka yi min ba. Allah ya rufa mana asiri ya kuma tabbatar da alkhairi mai yawa a cikin auren naku." Sosai ya jinjina maganarta, saboda tabbas bata kasance daga cikin jahilan mata ba. Sannan kuma komai za ta yi shi a ilmance take yi. Dalilin da ya sa ya bata mazauni na daban a cikin zuciyarsa kenan. A ranar yana fita ya kira Hadiya a waya, sannan ya sanar mata da sun gama magana da magabatansa. Ita ma a nata fannin farin ciki ta yi, domin burinta bai wuce ta ganta a gidansa ba, saboda iyayenta sai da suka yi bincike akan matsayinsa. Already ya riga da ya sanar da iyayensa maganar aure. Albarkacin biyayya suka goya masa baya. Momi kam tunda ta ji labari hankalinta ya matuƙar tashi. Sanda tunaninta bai wuce Asma ba da take da sanyin rai, gashi za a kawo mata kishiya. Sosai abin yake faɗar mata da gaba, sai dai idan ta tuna Asma yarinya ce mai ilimi da biyayya, sannan mai amfani da abin da addinin ta ya koyar, sai zuciyar Momi ta yi sanyi. Lokacin da Momi ta ji labarin an sa biki, sosai ta shigo janyo Asma a jiki duk da kasancewar ita ta fari. Sai dai Asma wata irin mace ce wacce rayuwar duniya ba ta danne ba, ko ta fannin miji sai dai ya buƙace ta take zuwa. Amma idan ita ne za a shekara sam ko da yaushe ba ta nuna buƙatar ta gare shi. Wannan kuma ya kasance sirri tsakaninta da zuciyarta. Kusa-kusa aka sa biki, a cikin 2 months aka yi komai aka gama. Yan uwan Hadiya sun yi tunanin gidanta daban zai sanya ta, sai suka ga saɓanin haka. Duk da iyayenta suna da hali, amma Daddy ya fi su. Sam amarci da suka dinga kwasa bai damu Asma ba. Ikon Allah, har shiga kicin take ta yi masa girki suna ɗaki. Duk inda Daddy ya kai ga kaucewa Hadiya, sam ta zarce tunaninsa, saboda sam bata gajiya da tuhumarsa da yake yi. Shi mamaki ma take bashi, duk da ya same ta a matsayin cikakkiyar budurwa. Wannan kenan. Ya Allah, ka ba mu ikon aikata alkhairi tun muna da ragowar numfashi, amin. Har suka iso cikin unguwarsu, zuciyar Asma na ci gaba da bugawa. A hankali Daddy ya yi fakin kafin su Aira suka fito da sauri suka shiga ciki. Suna isa falo, Farha ta wuce ɗakin suka yi tsaye. Aira ta tsaya a falo ta ɗaga goran madarar fiya-fiya ta sha. Sai da ta sha sannan ta ji ƙarin yana bugarta. Faɗawarta ƙasa ya yi daidai da shigowar su Daddy. Hankali a tashi Daddyn ya yi kanta sakamakon ganin ta da ya a kwance kamar babu numfashi. Kasancewar Asma ce a bayansa, da ta ji ya zabga salati, sai ita ma ta kama addu'a a cikin ranta. Ganin Daddy ya rungume Aira sai zuba yake karyo masa ta dafe ƙirji, saboda ga baki ɗaya brain ɗinsu ya kulle, sun kasa gane komai. Hadiya da ta shigo fuskar ta ɗauke da fara'a tana ganin Aira a hannun Daddy ta kurma ihu. Daddy ya ce Asma ta biyo shi. Da gudu ta bi bayansa suka wuce hospital. Cikin gaggawa aka karɓe su. Gwajin farko aka tabbatar musu da guba ta sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daddy ya ambata tare da na sanin aikawa a siyo masa maganin ƙwari. Duk da ya san duk abin da Allah ya sa zai faru babu makawa ba zai wuce, babu makawa bawa ba zai kauce wa ƙaddararsa ba. Sosai likitoci suka dinga bata kulawa, kasancewar hospital ɗin da aka kwantar da Daddy ne aka kawo ta. Hankalin Asma ya yi matuƙar tashi, saboda gani take yi Aira ta mutu ne. Biye mata kawai ake yi. Boye mata kawai ake. Sun kai yamma a hospital ɗin babu wanda ya ganta daga ita har Daddy. Sai da suka yi sallar isha bayan Daddy ya dawo daga masallaci. Aka sauya mata ɗaki. Da alamun sauƙi a tare da ita. Tunda Daddy ya sanar musu da duk abin da suke da buƙata a yi kawai ba sai an tambaye sa ba. Alhamdulillah, washe gari ta farka amma da matsanancin ciwon kai. Sannan sai kwara amai take. Ta yi amo sosai kamar za ta amayar da 'yan hanjin cikinta. Alhamdulillah. Can da aman ya lafa sai barci wanda shi zai nuna maka da ta samu wadatacciyar lafiya. Duba da inda numfashinta yake kaiwa da komowa. Har aka yi azahar Hadiya bata leƙo asibitin ba. Dan har Daddy ya siyo musu abinci lokacin ma Aira ta farka, an buƙaci da a bata tea. Ta sha ta sake kwanciya, su ma kuma sun yi bacci sun ƙoshi. Ko da ta iso ɗakin, da wani irin kallo Daddy ya bi ta kafin ya kawar da kai.
Ta lura da hakan ta basar tana gaishe su. Kana ta yi musu ya mai jiki. Asma ta ce da sauƙi, daga haka shiru ya biyo baya. Na 'yan wasu lokuta, bata wani jima ba ƙarfe 3:11 PM ta wuce gida. Kai tsaye gidan ƙawarta da suka haɗu a Facebook ta nufa. Sai da suka gama kwashe tsiyarsu da mugayen shawarwari kafin ta bar gidan, lokacin yamma ta yi. Ga mamakinta tana buɗe gate ɗin ta ga motar Daddy. Jiki a sanye ta fara tafiya kamar mai tsoron taka ƙasa. Lokaci ɗaya zuciyarta ya tsinke tun kafin kowa ya zarge ta, ta gama saddakarwa sun kama ta an gama. Sosai kirjinta ke bugawa yayin da wani gumi ya lulluɓe ta, wanda zai tabbatar wa wanda ya haɗa ido da ita ba ta da gaskiya. A hankali ta murɗa handle ɗin ƙofar shiga falo. Aira ta fara hangowa tana cin apple. Hankalinta na kan TV, ta rame sosai. 2 days ta yi a hospital amma ta yi fari sosai. Sallama ta yi tare da rungumi hannaye kai ka ce wacce aka tsamo daga ruwa. Asma ta jiyo fuska ba yabo ba fallasa ta ce, "Barka da dawowa." Daddy wani haɗe rai, dole ta wuce ba tare da ta kula kowa ba. Aira ta ce, "Daddy, wallahi anti ce ta ajiye maganin nan, ni nono na ajiye." Aira ta ƙare magana tana yamutsa fuska. Daga daddyn har mommy babu wanda ya kula ta. Sannan kowannensu da abin da yake sakawa a cikin ransa. Tana shiga bedroom ta bugo ƙofa. Sam inda ta sabo ta saba hakan. Saboda ta so a ce Aira ta mutu. Tunda zuciyar Dad ta fi karkata gare ta. Tunda ya ce yana jin ta kamar hajiyarsa na raye tunda sunanta ne. A can falo Aira ta sake cewa, "Mommy, wata ran anti za ta kashe mu duka." A gigice Asma ta kalle ta kafin ta watsa mata mari, wanda ya sa Aira ta wani yifar da ido kamar mai shirin suma. Da sauri Farha ta zo ta rungume ta, murya tana rawa ta ce, "Aira, sannu, ki yi haƙuri." Sai da Daddy ya miƙe tsaye yana gyara zaman hularsa. Sannan ya nuna Asma da hannu ya ce, "Wallahi tallahi last warning kenan wanda zan miki shi." Ya riƙe kunnensa alamar gargaɗi ya ci gaba da cewa, "Duk ranar da kika sake taɓa min yara akan Hadiyya, wallahi sai kin raina kanki." Ya ƙare magana cikin tsananin masifa. A ɗakin Hadiyar yake, yau ne zai koma ɗakin Asma bayan ya dawo sallar isha'i. Har aka kira magariba bai fito ba, yana ɗaki har aka yi sallar isha. Sam Asma ba ta jin nadama akan marin da ta yi wa Aira, saboda ko ba komai sake gyara musu tarbiyya take yi. Sannan ta san ko bayan babu ranta, ba ma shi kaɗai ba, har duniya za ta yi alfahari da su. Ko da aka kira sallar magariba, Farha ce ta riƙe hannun Aira suka nufi bedroom ɗinsu. Asma da ta shiga kicin doya ta fere ta yi ta ragowar miya stew da suke da ita, sai kifi da ta soya ta zuba a ciki. Bayan ta yi magariba sai da ta jira aka yi isha'i sannan ta fito. Ko da ta zo falo babu kowa, ga dukkan alamu ma Hadiyya bata leƙo ba. Sam bata baiwa zuciyarta shawarar tunkarar inda Hadiyyan take ba. Ta zuba abincin a plate kana ta wuce ɗakinta. Ko wayar su Aira bata yi ba. Wata iriyar dariya Dad ya kwashe da ita kafin ya buga tafi da hannayensa biyu. Ya kalli Mamsi da ke yanke farce ya ce, "Wato ke kam yanzu duk kin sauya hali. Abin farin ciki ya same ni, kina nufin babu ke a ciki?" Murya a dakushe ta ce, "Allah ya inganta," kafin ta miƙe tsaye. Tana shirin barin gurin da sauri ya kamo hannunta tare da zaunar da ita a gefensa. Kasancewar lokacin bai wuce 12 PM ba. Indo ta gama abinci ta kai wa mai gadi, ta dawo ta samu Dad rungume da Mamsi. Da sauri ta gyara tsayuwa tare da riƙe baki ta ce, "O ni Indo, na ga abin da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwata yanzu, dama manya ma suna is." Daddy ya daka mata tsawa kafin ya ce, "Idan baki ɓace min da gani ba, in na tashi jikinki zai gaya miki." Kafin ya kalli Momsi cikin sigar lallashi ya ce, "Me yasa zaki hukunta ni da fushinki?" Ya ƙara she maganar yana mammatsa mata hannu. Da kamar ba za ta ce komai ba sai ta ce, Akan me ba zan hukunta ka ba? Sam yarinya ta daina walwala, har a gabanta ka yi ikirarin za ka iya rabuwa da mu akan cikar burinka." Bai amsa mata ba sai miƙar da ita da yi suka wuce bedroom ɗinsa. Akan bed suka zauna kafin ya fuskanci Momsi cikin nutsuwa ya ce, "Da farko kin san halin da muke ciki game da gidan blocks ɗina. Komai yana neman rushe min. Sannan kin san na ce miki ina neman sanya hannun wasu companies ɗin a gurin da za mu dinga samun ƙasar buga block. Kafin in samu wannan damar na yi rancen kuɗi, a halin yanzu wallahi ana bi na sama da 2 miliyan. Kuma mun yi yarjejeniya da wani kamfani da na sake neman rancen kuɗi saboda manya-manya sun sanya min hannu. Dole abin sai da cin hanci. Kamfani da suka bani rancen kuɗin ne suka buƙaci in damƙa musu wata kadara tawa. A gani na Hasina yarinya ce mai tsananin biyayya. Bana tunanin za ta bani kunya. Dalilin da yasa na buƙaci ta je ta sa hannu a takardar yarjejeniyar auren su." Da sauri Momi ta ɗago idanuwanta da suka fara jiƙewa.
Da hawayenta kafin ta ce, "Ai babu musu a wannan maganar. Ka riga da ka siyar da farin cikin 'yarka akan duniya. Why not ba za ka nemi shawarar ta ba? Yanzu gashi ina daga bedroom nake jiyo maganganun da kuka yi da ita." To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba don jin yadda za ta kasance.